Ga alamar Gurmaɗa da sun shigo tun yanzu, sun fara abin da suke a wannan gida na wato addu'o'in su. Ga shi na shugaban Gurmaɗa na wato jihar Kano. Za a fara fafata wannan dambe na sarauta wanda Dogon Dogo na ɓangaren Gurmaɗa zai fafata da Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus. Ga Dogon Dogo nan yana da zare domin shirin wannan fafata yaƙin hannu tsakaninsa da Ali Kanin Bello. Ga Dogon Dogo na ya sa bulun wando, ya fara naɗe babban ɗan yatsansa da jar ƙara. An ba shi Dogon Mai Takwasara, ya ba shi wani abu ya haɗiya ya sa a bakinsa. To, wannan dambare sai an tashi a wannan lokaci. To, kamar yadda kuke gani, Ali Kanin Bello kenan, shi ma yake naɗa zare domin shirin wannan dambe na sarauta tsakaninsa da Dogon Dogo Mai Takwasara. Da Ali Kanin Bello ya naɗa zare, gida ya ɗauki harami fa, gida ya ɗau harami. Wannan dambe za mu iya cewa dambe ne wanda a tarihin damben gargajiya gaskiya ba a taɓa yin irinsa ba. A damben da ake fafatawa da a Najeriya nan, ba taɓa yin damben da ya ɗau hankali na duniya irin wannan dambe ba. Gashi nan mutane, wato tun yanzu gida ya riga ya ɗau harami, mutane ne suke keɓewa ta ko'ina. Tun yanzu misalin ƙarfe 5 saura gida ya gama cika, ba masa katsinke a wannan gidan dambe. Wallahi gidan nan ba masa katsinke, ko ina mutane kake kallo ta kowanne ɓangare. A wannan lokaci, kamar yadda muka gaya muku, dambe ne wanda an daɗe ba a irinsa ba, an daɗe ba a yi damben da ya ɗauki hankalin duniya irin wannan dambe ba. Kana gani dai ko yanzu babu masa katsinke a wannan gidan dambe, babu inda za a ce ɗan adam ya samu waje ya zauna, domin gidan ya gama ɗaukar harami. Wannan abu da zai Ebola ne yake kallon damben nan. Gashi nan ga 'yan kallo na ta kowane ɓangare, ga ɓangaren wato Jamus nan, ko in ce 'yan ba ruwanmu duka a wannan lokaci. Gashi nan kowa dai gida ya ɗau harami, kuna kallon gida dai ko ta ina gida ya cika. Abinda za mu yi addu'a dai, Allah ba mai rabo sa'a a wannan dambe, Allah ya sa a yi damben nan lafiya a tashi lafiya. To, Ali Kanin Bello kenan yana naɗa zare. Ali na naɗa zare fa. Ali ya naɗa zare fa. Ali ya naɗa, ba masa katsin ke fa a wannan gidan wallahi. Wallahi ba masa katsin ke, kuma gida ya gama cika fa. Gida ya gama ɗinkewa. Gida ya gama ɗinkewa, ba masa katsin ke in ka kalli wannan dambe. Kamar yadda kuke kallo fa, gida tun yanzu har yanzu shigowa ake yi. Amma gidan tun yanzu ya riga ya cika, yanzu misalin 5 saura, amma gidan nan ya gama ɗaukar harami fa, ba masa katsinke, kuma har yanzu mutane suke shigowa. Kuma wannan gidan dambe, kamar yadda kuka ga dai, dambe ne na sarauta wanda kowa yana so a yi akan idansa, domin kai ya je ya ba da labari ko a bashi labari. Ga gida nan da ya gama ɗaukar harami, ba masa katsinke a wannan gidan dambe. To, ga Dogon Kyallu nan fa ya shigo yana watsa wani rubutu, yana watsa wani rubutu fa, yana watsa wani rubutu. Ga shi nan Dogon Kyallu, wani ruwa da yake watsa, ba musamman ko rubutu ne ko kuma ba rubutu ba ne. Ga shi nan dai yana watsawa. Damun ya ce za a ga aikin su ba wannan rana. To fa, to fa, ana fa abin da ake a gidan nan yau fa, ana fa abin da ake a gidan nan wallahi. Dogon Kyallu ne yake fasa kwayaye. Ya muku ba ana abin da ake a gidan nan yau. Wallahi ana abin da ake ba. Ga wannan shi ma shigo yana watsa nasa, wato shi ma nasa surkullan. Wallahi gashi nan shi ma ya shigo, da alama da Jamus ne. Ga Ali Kanin Bello ne ya shigo. Wallahi ga Ali Kanin Bello ne ya shigo. Ka duba yadda gida ɗaya al'umma fa, gida ya riga ya ɗau harami, gida ya riga ya ɗau harami fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi gida ya ɗau harami. Ga Ali Kanin Bello nan fa tare da makaɗa. Allah ba mai rabo sa, Allah ba mai rabo sa, Allah ba mai rabo sa, Allah ba mai rabo sa. Tafa Ali Kanin Bello, gida riga ya rikice fa, ya ɗauka wallahi.
Wannan damba damba ne fa, kamar na ga muku, a tarihin damban gargajiya ba taɓa yin damba irin wannan ba, wanda kimanin wato misalin ƙarfe 5 da 'yan mintuna ya gama ɗaukar harami, an daina sai da tiket a inda ake sai da tiket. To fa, ga shi ma dogon dogo nan ya shigo, zai shigo kenan. Za a ɗaura masa ɗamara bulu, za a ɗaura masa bulun ɗamara domin shirin wannan dambe na sarauta. Kamar yadda muke gaya muku masu kallo, duk wanda fa ya lashe wannan sarauta akwai naira miliyan 2 da zankaɗaɗɗiyar mota. Haka wanda ya rashin sa'a yana da naira miliyan 1 da zankaɗaɗɗen mashin. Ga Alƙanin Bello nan shi ma ana ɗaura masa ɗamara koriya. Tofa, dogon dogo, tofa, tofa. Za a fara wannan damba fa tsakanin Alƙanin Bello da dogon dogo mai tofa. Dogon dogo ya yi gaisuwa. Alƙanin Bello shi ma gaida 'yan kallo fa. Dogon dogo, Alƙanin Bello. Tofa. Kai, abokin da aka je. Ina za ka je dan Allah? Ina za ka je malam? Nan aiki mi kar ka tsallaka nan dan Allah, kar ka tsallaka nan. Haba da Allah. To ga damban nan, an ce wani fa damba na farko ba kisa ba ne. An ce wani damba ba kisa ba ne. Gashi nan fa an dawo damban. An fa dawo damban fa. Za a je a sha ruwa a dawo. Turmin farko kenan. To ga damban nan fa an dawo kamar da gani. An dawo turmi na biyu fa. An dawo turmi na biyu. An dawo turmi na biyu fa a wannan dambe. An dawo turmi na biyu fa. An dawo turmi na biyu. Damban nan fita daga ta ɗau zafi. An dawo turmi na biyu fa. Turmi na biyu. Hannunka da yana da gubto hannunka da Allah. An dawo turmi na biyu. Ya buge shi ba, ya buge shi ba, ya buge shi ba. Ali ya yi nasara. Ali ya zama sarkin dambe. Ali ya zama sarkin dambe. Ali ya zama sarkin dambe.
Wallahi Ali ya yi sarauta, Ali ya zama sarki ba. Ali fa shi ne ya zama sarkin dambe. Ali ya zama sarkin dambe. Wallahi Ali ya yi nasara fa. Ali ya yi nasara fa. Ali ya yi nasara fa. Ali shi ya zama sarki fa. Wallahi Ali ya zama sarkin dambe a wannan lokaci. Wallahi jamawa ko ta ina murna suke yi a wannan lokaci ba. Ali ya yi nasara. Ali ya zama sarki. Ali ya zama sarki a wannan lokaci. Kuna kallo dai ko ina murna ake yi. Ali ya zama sarkin damben jamawa fa, ko ta ina celebration suke, suna murna. Celebration ko ina, ko ina ga shi na fa. Wallahi Ali ya zama sarki. Ai dole ke mun dan gura. Ni da zan karɓa. Wallahi Ali shi ya nasara. Ali shi ya zama sarki. Ali shi ya zama sarki fa. Ali shi ya zama sarkin dambe. Wallahi Ali ya ƙara komawa sarautarsa, ya ɗare kujerar da ya bari a wannan lokaci. Wallahi dogon dogo ya dafa. Wallahi ya ɗare wannan kujera fa Ali. Ali fa ya zama sarki kamar yadda yake kallo. Wallahi Ali ya ɗare kujera fa a wannan lokaci. Kuna kallo ko ta ina da sauƙaƙa da sauƙaƙa. Wallahi. Da na mu abokin tabara ne. Wallahi. Usman Ali. Wallahi sarauta ta ƙara komawa Jamus. Sarauta ta ƙara komawa Jamus. Za a musu naɗin sarautar ɗan Galadima kamar yadda kuke kallo, Ali Kanin Bello, ɗan Galadima da kuma sarki Ali Kanin Bello.
Sama, sama, sama.
To fa. Ana naɗin ɗan Galadima. Ana naɗin ɗan Galadima fa. Dogon dogo kenan. Shi ne ɗan Galadima kafin a zo kan sarki Ali Kanin Bello. Malam. Ana naɗin ɗan Galadima. Ana naɗin ɗan Galadima. Ana naɗin ɗan Galadima.
Wanda zai samu kyauta ta biyu kenan, kimanin kuɗi naira ɗaiɗai har naira miliyan 1 da zankaɗe ɗan mashin da kuma buhun shinkafa ɗaya da katan ɗin taliya aƙalla guda biyar. To, ɗan Galadima kenan, dogon dogon Mai Takwasara. Ɗan Galadima, dogon dogon Mai Takwasara, ya gaida mai martaba sarki, ko in ce wakilin sarkin Kano, Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. Malam, kana kare mana, kana shiga mana shot, ka yau baya ne. To, ga sarkin nan gaba ɗaya za a naɗa.
Sarki.
Sarki Ali Kanin Bello za a naɗa shi.
Sarki sarki, sarki kuma tarin ya ka lafiya. La ilaha illallah. Sarki, shekara mai zuwa sarki, shekara mai zuwa.
Ga ɗan ƙwairo na ya shigo shi ma, ɗan ƙwairon Tafa. Ga ɗan ƙwairon Tafa nan ya riga ya shigo. Wai zaki. Malam, malam, ɗan kaɗan, ɗan kaɗan saboda.
Da Allah, waɗannan mutane, da Allah su kasa. Allah ba mu haɗin kai. Ina DMD da gwamnan Kano, ga shi nan sarki ya zo ya yi gaisuwa.
Nura, Nura, Nura.
Ba hakimi ya zauna. Wanda sa idan baka kalla ba, za ka kalla a waya. Za ka kalla a yawa a waya. Kar ka zama da wata mana wani iya yi da sauran wasu abubuwa. Yawa, ya su fito. Ana yi wa Muhammadu Sanusi na biyu, kuma ya biyo ɗan wasansa, ɗan ƙasarsa Afirka, ya taho don kallon wannan bayanin nan. Kuma saboda mai girma gwamnan jihar Zamfara shi ya turo shi, ya ce ya wakilce shi, don saboda ɗan jihar Zamfara ya kai final, mu ma ana sa ɗan jihar Kano ya kai final. Wasansa kowa ya kare. Ana yi sa kuma ɗan jihar Kano ba zai kai final. Don haka muna ce masa shi ma ya hau sama da duk ne ya da girma Tambuwal, Tambuwal ka za mu je kuma yawa kuma da zai zama a ranar masauka shi ma mai girma speaker ana ruwa ya zama wani kuma a dama. Muhammadu Sanusi na biyu da kuma naira miliyan 1 saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Nura, Nura.
Ba kuma da shi a dokokin Kano, shi dokokin Kano na mai martaba sarkin Shi ne ba da takardun shinkafa.
Siba. Wallahi.
Yawa, da buhun shinkafa ɗaya a duniya a ɗaukar Yusuf a shi kenan a ba shi buhun shinkafa. Mai girma dokokin Kano, mai girma kuma sun ba shi kyauta, shi kenan.
An ba wa Ali Kanin Bello makullin mota, gashi na ya durkusa.
Mai girma zai ba shi naira miliyan 2.
Naira miliyan 2 da makullin mota.
Naira miliyan 2. Naira miliyan 2 saboda gasar. Mai girma Dokajin Kano. Ga shi nan ya ba shi naira miliyan 2 saboda ya martaba sarkin Kano. Naira sai ba a tafi taliya. Ni ma tafi taliya. Sai bai. A
Aka tare, aka tare. Shot, shot, sakatare, muna son shot ɗin nan.
Zai sa mai takobi. Sai yawa, sai taliya ta ɗaya. A ba shi kan 10. In ji Alhaji Kabiru Kano. Ta ko bai wanda ya sai ya isa. A ba a taliyar. Sai da buhu shinkafa. Ina ka? Kai masa taliyar nan. Kai masa taliyar nan. Ga shi nan zai ba wa Dokajin Kano buhun shinkafa guda. Sarki za ba. Sarki za ba buhun shinkafa biyu gare shi. Buhun shinkafa biyu da kan taliya 10. Za mu je ga shi sarki da girma Dokajin Kano ya ba shi. Ya zane ta.
Yayin da Sura su karɓi kyauta a matsayin na uku da na huɗu a wannan gasa ta damben sarauta wanda yau za a fafata final. A Autan Mamman dai da shi da Alhassan su za su karɓi kyautar na ɗaya, a na uku da na huɗu. To, wato Tambol ɗin Sokoto, mai gidan damben jihar Katsina kuma president na masu harkar wasan damba a Najeriya, shi ne zai mika musu wannan kyauta. Ga shi nan dai Alhassan da Autan Mamman.
Za mu je ga Alhaji Kabiru zai ba wa Autan Mamman kuɗi naira 500,000. Jagora zai ba wa Alhassan kuɗi naira 250,000.
Na huɗu shine mai naira 500,000. Inda na uku
Yawa, Alhaji Kabiru
To ga Alhaji Kabir daga zanen shi ne zai ba da wannan kyauta.
shi zai ba wa Autan Mamman kuɗi naira 500,000. Saboda martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Tambol!
Sannan
Eh! Ɗan jiyo nan mana.
jagora shi kuma zai ba wa Alhassan kuɗi naira 250,000.
To gashi nan dai yauwa an ba kyauta na ɗaya, na uku da na huɗu 250,000 da kuma 500,000. Gashi nan sun amshi waɗannan kyaututtuka. Alhaji Kabir da Gazo shine ba da wannan kyauta da kuke kallo. To.
Za a ba shi kuɗi taliya ɗaya da yadi wanda Alhaji Ibrahim Ukoko ya kawo, ya ce a ba wa Alhassan da shi da Autan Mamman. Yawa, ya ce ba sarki da Galadima.
To gashi nan dai za a ba da wannan kyaututtuka. Alhassan ya samu kyautar taliya da yadi, katan ɗin taliya da yadi na shadda. Haka wato shi ma Autan Mamman ya samu wannan kyauta ta katan ɗin taliya da yadi na shadda.
Muna kiran Bahagon 'Yan Sanda da Hausa da Dogo da Takwasara shi.
Ana kiran Bahagon 'Yan Sanda da Dogo Mai Takwasara.
Ba ya da da turmi biyu.
Kai, aji ɗan gyara. Kai.